Yallaɓai, ka ga abin da na gani jiya da daddare a waya, kamar lokacin da aka zo arresting Amina a gida, a cikin gidan akwai waɗanda suka yi recording abu. Ni abin ya fara isa ta wallahi. Kai ka ɗau handle ɗin.
Hello, Badawiya 'yar TikTok. Kuna shana a garin nan. To wani aiki nake so zan bayar, wasu mutane ne suka zo daga Lagos. Yes, suke so za a yi musu advert. Ha, sosai kuwa. To, ban sani ba, ya za a kira ina ne yanzu ke? Ok, gida? No, to kin ga abin da za a yi, mu haɗu nan Zoo Road wajen gidan Ɗasabe. Exactly. In the next one hour ma ina gurin. Ok. To sai kin zo. Sai kin zo ya haka. Thank you.
Rabe, kana ganin za ta zo ba?
Me zai hana? In ma ba ta zo ba, ai mu sai mu tracking mu je inda take.
A gida?
A, me zai hana? A san mutum akan aikinsa, Alhaji.
Kwarai, ƙwarai, I'm impressed.
Yawwa, ɓangaren ku, ku bari ku yi kasuwancin ku, mu ku bar mu mu yi aikin tsare muku lafiyar ku.
I'm impressed. To, I'm impressed, Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa.
Dan ni abun gaba ɗaya ya fara isa ta wallahi. Ko in ce ya ma ishe ni.
Kar ka damu, wannan abu ne da ina ganin just cool down. Ba wani abu, za mu san me za mu yi a kai.
To Allah ya ba da sa'a.
Yes, insha Allah.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo? Baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunan su a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah Subhanahu wataala.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Ranki daɗe, barka da ƙarasuwa.
Barka dai Aska, kwana biyu.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Ya kuma kasuwancin naka?
Wallahi Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kaga Hajiya ta ce take son kayan fruits da na ce da na je wani guri gwara in zo inda kake, amma ka san kai matsalar ka ba ka son karɓan kuɗi, shi yasa ba na son zo.
To Hajiyaji, insha Allah wannan karan dai zan karɓa. Insha Allah. Hajiya kuma Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya sa ka fara ne.
Amin amin. Naga gurin naka ya ƙara bunƙasa, naga abubuwa da yawa an ƙaro su. To na yi maka murna, gaskiya ya kamata a ƙara maka jari.
Ai Hajiyaji, ba abin da zamu ce da Allah sai godiya. Domin yanzu haka magana da ake yi, wallahi na sai fili, na ma fara gini, da dai ginin ƙarami ne da gida ɗaki biyu sai falo sai kicin. Amma alhamdulillah ina so ne in tashi daga unguwar gargajiya ni ma.
Haka ne, ai in dai zaka riƙe sana'a babu abin da ba za ka yi ba.
Gaskiya.
To yanzu ka je ka haɗo min fruits komai da komai kawai sai ka kawo.
To shikenan, yanzu ma ku Hajiya. To yanzu in koma da wannan sai in naje in haɗo To shikenan Hajiya, to.
Eh, ka haɗo sai ka kawo.
Bismillah.
Hajiya, kwana biyun nan jikinki yayi sai dai addu'a kawai. Allah ya baki lafiya.
Wai ka yaya lafiya tun ɗazu sai wani duba agogo kake yi, ka kasa zaune ka kasa tsaye? Ba yaya, kuma menene ai sai ka samu guri ka zauna.
Yanzu fa awa 2 kenan Aliya da fitarta. Amma shiru. Ni fa yasa bana son na ga Aliya tana fita ita kaɗai wallahi. Because zuciyana tana raya mun Jamilu ne yana bibiyanta wallahi.
Kuma menene yaya, ka samu guri ka zauna. Ka ta zirga-zirga tun ɗazu.
Ni ma kaina ina tunanin haka wallahi. Yadda ibata wannan sakin, gaskiya ina tunanin dole zai rinka bibiyarta. Amma ko dai menene, Allah ya fi shi. In Allah ya yarda, ta Allah wallahi ba ta shi ba. Wannan wace irin masifa ce da mayata.
Insha Allahu babu abin da zai same ta sai dai alkhairi. Kabir, kana ta ƙoƙarin kasancewa menene a cikin zuciyata har ya haddasa min hawan jini. Ina so ka samu Aliya ku yi magana da ita, domin ina buƙatar in ga kun yi aure kai da ita.
Umma, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Wallahi yayi in abin ne ya kasance ko? Wallahi umma sai na fi kowa farin ciki. Wallahi na ji daɗin jin wannan maganar.
To amma Hajiya, wani hanzari ba gudu ba. Kina ganin za ta yadda kuwa?
Kabir kenan. Ni na ga so da ƙauna a idon Aliya. Kuma abin da nake so da kai, idan har ka kula da rayuwarta a cikin gidan nan, duk wanda ya mata laifi ba ta ɗaukar fushi. Amma da zaran kai ka ɓata mata rai, za ka gani ta ɗauki fushi. Abin da nake so da kai, ka yi amfani da wannan daman ka same ta kai da ita ku yi magana, domin ka gaya mata abin da yake cikin ranka. Ina so in ga aurenku Kabir tun kafin in rasu.
Mutuwa ba kika ci.
To Kabir, zan zauna ne?
Umma kin kore shi. Ke ma kin fi kowa sanin baya ƙaunar ya jikin yi maganar mutuwa. Da gangan kika yi haka dan ki koran man yayana.
To auta, ai dole in mutu tunda ba zan zauna ba ai.
Hajiya, har idan Allah ya kulla wannan abu, wallahi sai na fi kowa jin daɗi. Kai, ai yiriri yiriri haba. Ni ba me ma zan ce saboda farin ciki da daɗi.
Ke umma, biki kula da yaya ba ne, shi ma fa yana son ta. Biki ga da irin wani taka tsantsan da yake mata ba a cikin gidan nan? Ko kaɗan baya so a taɓa ta. Ai ni wallahi idan abin nan ya kasance sai na fi kowa jin farin ciki wallahi. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi kawai.
Amin, ya ma tabbatar bi iznillahi ta'ala. Allah ya da Allah, Allah, Allah ka kulla wannan lamari dan nabi'in rahmatu. Kai haba. Ranan nan ayak shoki zan ɗebo. Wallahi in nan ka iya shi haka ɗin nan ina. Yawa kai.
Okay. Eh, ga na zo wurin amma ban ganka ba.
A'a, kin ga na hango ki ɗan ɓangaren daman ki zaki. Yawwa, to jiyo zaki gani.
Okay, to shikenan. Eh, na kama harango ka.
Eh, ni ne, exactly.
Aha.
Ni ne. Ariyan nan.
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya.
An yi lafiya?
Na gajiya.
Lafiya kalau wallahi.
A'a, Badawiya. Ai da na ga fejin ki abin ya daure min kai yanda na ga kike trending.
Aini har buri muke yi yan social media wani abu ya faru mu zo mu yada. Saboda har so muke yi sharri ya zo mu zo mu yada shi.
Allah!
Wallahi. Kai ma aikin ka mai kyau ne ai.
To shikenan. To abin da za a yi ba yanzu ne za mu yi aikin.
Tom.
To masha Allah. A yalla sai.
Na shiga uku na lalace. Da ma shigo shigo ba zurfi kuka yi mini. Wallahi ni ma saka ni aka yi.
Asirin ki ya to nan mun je office sai ki bayani.
Wallahi sa ni aka yi. So da an ga account ɗina yana tafiya viral in dai na saka abu, shi yasa aka sa ni wallahi na yi.
Ai aikin ki yayi kyau fa. Mu ma namu aikin zai kyau ne ai. Ina ganin.
Wallahi sa in
Viral zai tafi, a karki damu.
Amina! Amina!
Lafiya?
Kin ga ya Adams ne yanzu ne ya turo min text cewa wai an kama wanda ta sa bidiyon ki a TikTok har ya tafi viral? An kama ta kuma ta faɗa sunan wacce ta saka ta. Ashe lokacin da za a tafi da ke ne wata munafukar ta samu ta recording.
To ai ni ban ma da masaniya akan wani bidiyo, ban da masaniya. Shi sa ya Adam suke cewa zai same ki ku yi magana kenan. Ba damuwa. Allah sarki ya Adams. Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana.
Amin ya Allah. Ni dama na sani in aka tsananta bincike Rashida ce za ta yi wannan rikodin ɗin. Amma abin mamaki, wai yaushe ta yi wannan rikodin?
Allah shi ya bawa kanshi sani.
Allah wadaran naka ya lalace. Sannan yanzu Amina, irin wannan abin na faruwa shine ba ku gaya min ba.
Yanzu sai Adams ɗin suna hanyar police station, ya ce in faɗa muku sai mu je mu same su a can saboda kowa ya gane wa idonsa.
Oh, rayuwa kenan. To wai ni me na tsare mutane ne a wannan rayuwa? Ba damuwa. Allahumma ajirni fi musibati wa alifni khairan minha. Bari in je in shirya sai mu je ko?
Wallahi jiya ina gaya miki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Aliya.
Hajiya.
An dawo?
Allah na dawo.
San da gajiya.
Thank you.
Kin daɗe da yawa haka. Me tsaye da ke?
Wallahi na je gurin ɗaya daga cikin waɗanda na taimaka ɗin nan daga daba ɗin na ya fara sana'a. To akwai abin da nake so na siya, shine sai na je wurin shi.
Ai kuwa Yusra ta taɓa bamu labarin cewa da daba yake yi, amma yanzu ya nutsu, ya yi hankali, ya daina daba kuma sana'arsa yake yi. Layi ya huta kuwa.
Wallahi sosai, Hajiya.
Saliya mai empowerment. Amma ba kin gane ya kamata gaskiya na kira wani friend ina masu rubuta grant.
Haba dai.
Yes. Sai su taimake ki because na ga kina yawan damuwa da damuwarsu. Abin kuma yana burge ni.
Wallahi ko na ji daɗi sosai. Tunda daɗewa na so in yi aiki da NGOs ɗina, amma saboda ba ni da yadda za a yi in isar. Amma ba ni da wanda zai taimake ni kuma ba ni da wanda zai haɗa ni da su, shi yasa. Gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma ma wani abu da baka sani ba, har zane ma ina yi saboda ya Aliyu ma ya damu in dinga yi ina samun kuɗi dai ba mai da abin serious ba, amma dai na san yanzu zan fara yi saboda mu dinga samun kuɗi.
Wow, kika ce mi amma ban taɓa sana haka ba ai. Dama kin iya zane? Kai, gaskiya kina da baiwa sosai fa.
To ai shikenan.
Gaskiya kina da baiwa sosai. To in dai haka ne, in hakan ta faru duk sanda zaki je ni zan dinga banki na miki bidiyo saboda in dinga posting duniya mutane kowa ya gani, gari gari, ƙasashe ƙasashe. Kin zama mistress.
To insha Allah wannan ai abu ne mai kyau. Kuma ni ma ya kamata in kawo gudunmuwata, zan yi miki ƙoƙari in baki wasu kuɗaɗe domin ki ci gaba da yin abubuwan. Allah ya dafa miki.
Amin, na gode sosai.
Amma ni bari in shiga ciki tukuna, akwai abin da zan ɗan yi, ina zuwa.
Yawwa, Aliya na ce ba? Wai kin registration kuwa? Because ni na ga baki ce min komai ba.
Wallahi har yanzu dai ban ƙarasa ba, sai dai ko in za ka taimake ni ran da baka da aiki sai ka taimaka ka ƙarasa min kowane.
Okay, no problem.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene?
Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganin ku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Sai ku tuntuɓe mu a shagonmu da yake jihar Kano.
Ke wa ke kuka a nan wurin? Ki mana shiru. Kwai horonki muke yi. Ga ganin ma jikinki babu irin wahalar nan a ciki. Ke 'yan masu kuɗi ce? Za mu ƙulla ƙawance da ke saboda nan gaba mu ma za mu miki amfani. Kin ji ko baki ji ba?
Wallahi ba zan kulla ƙawance da ku ba tun da kuka shigo cell ɗin nan sai buguna kuke yi. Kamar ganga haka kuka mai da ni kuma in yi ƙawance da ku.
Ki dalla gafara ki rufe mutane baki ki mana shiru. Banza kawai, ƙazama da kike da kanki ma ko caji baya ɗauka har ke tunanin za mu yi ƙawance da ke, ƙazama ma irin ki.
Ni fa ba zan yadda ku ta duka na ba, wallahi ni yar gata ce, matsala aka samu na kuka ganna a nan gurin. Ni ban saba da irin nan ba kuma kan Monday zan bar nan insha Allah.
Ke ɗin banza, muna nan tare da ke, kafar ki kafar mu, ba inda zaki je, zama daram.
Yau ga hajiya na ta zo. Hajiya, yau ma zan bar ku.
Amma Rashida, baki kyauta ba. Muna ƙoƙarin kashe wuta, kina hura ta? Muna ƙoƙarin kashe wannan case ɗin, amma sai da case ya sake dawowa sabo. Eh? Ke dai Allah yake ba kya jin magana.
Ke kuma ɗin wace ce? A ina kika sani? Me kike
Batta wallahi a nan wurin in yi kulkulun kubura da ke a wurin nan. Kin isa ki ce min baki gane ni ba? Ni ce Badawiya uwar update. Kin manta kin tura min bidiyo kin ce min in sa ya tafi viral, kin tura min 20,000, ko kin manta? Idan kin manta ki, to ni ban manta ba. Domin ina da receipt ina nan a ajiye a wayana.
Anti Rashida, me na miki ne? Wai dan na aure yayanki shine kike ta bina da masifa da bala'i? Wannan abun da kike idan kina ganin daidai ne, wata rana ke ma za ki aure. Kuma insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, Allah kana ganin ta, kana ganin abin da take aikata mu. Allah idan ta yi aure, ita ma ka sa a ninka mata.
Amina, na san kina da haƙuri. Na san abin da Rashida take miki bata kyauta ba, dan Allah, dan Annabi. Kar ki ƙara mata da wani mugun bakin.
Hajiya.
Alhakin mutane ma gashi nan yanda ya kama ta.
Ai ko bata yi mata mummuna addu'a ba Hajiya, a batta da halinta, irin mutanen da ta sa bala'i a cikin wannan case ɗin da iyaye da ta dinga sa tashin hankali, ina za ta yi albarka? Duk sun tsine mata. Ita da albarka hayata hayata.
A yanzu kawai Adam, ku koma gida. Duk abin da yake faruwa zan sanar da kai gobe Monday. Rashida, ke da Badawiya sai ku koma a mai da ku cikin sel.
Hajiya, don Allah kan ki bari su mai da ni cikin sel, wallahi an haɗa ni da wasu yara ba su da imani, duka na suke yi. Sannan gaban da ba ta da imani, wallahi aka haɗa mu da Allah Hajiya. Adam, dan Allah.
To a haɗa mu sel ɗaya da ita tunda ba ta son a maida ta wurin yaran can.
Kai, ba wani canja muku guri zan ba, inda ɗin duk ba kya so ɗin. Wani shegen yasa kika shiga kika aikata abin da kika aikata? Kai, kira mun ofisa, shigo tafan mun da su a ji a saka su.
Hajiya, mu je. To. Ba dawo.
Adam, san Allah.
Ke rabu da ni.
Yawwa, baby. Allah miki albarka. Abule, ni ban gane miki ba baby. Kuma ba haka na saba ganin ki ba. Ko na miki laifi ne baby?
Ba abin da ka mun.
Idan da laifin da na miki, kin san ba wani abu ne, ni mai durƙusa an baki haƙuri ne.
Babu komai, ni ba abin da ka mun. Shin Hajiya Ladidi da ta zo da ‘yarta Dr. Latifa, kana da yaƙinin da ka dawo da ita a matsayin matarka?
Baby kenan. To ai shi abin da zaki duba baby, ai shi abu na aure nufin Allah ne. Sannan kuma ki sani wannan matar a sanadiyya na ne ta samu matsalar da ta samu a baya. Eh?
Babu matsala, ni ban ce komai ba. Kawai dai ina ƙara tunatar da kai cewa wannan lalurar da kake ciki a cikinta mata biyu ne sanadiyya.
No.
Ni ban da matsala. Kawai dai shawara nake bayarwa, in ka ce za ka dawo da ita fine. Za mu haɗu mu taru mu rufa kan mu asiri. Zauna lafiya. In ka gama.
Baby.
Ka gama kawai magana sai in zo in
Baby. Haki.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Amina. Amina. Dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan, ki tausaya wa abin da yake cikin cikinki. Ki taimaka ki haihu lafiya, kina sane da yadda ya Adam suke son yara, kin ga dai irin bakin cikin da ya shiga lokacin da na yi bari.
Ba Zainab, wallahi tallahi wanda in mutu in bar duniya in san cewa ba na cikin duniya. Yanzu da Allah bai bayyana gaskiyar abin da ya faru ba, da sai dai na haifi ɗana a prison. Wannan wace irin masifa ce? Wallahi da na yi tunanin abin mai sauƙi ne. Yanzu na yadda da tsaron da Anti Rashida ta yi ba. Abadan Allah.
A'a, to sai me in ba ta son ki? Ai ni kika aura Amina, ba da shi da ba. Kuma kin san muhimmancin ki a gona. Dan me za ta tayar miki da hankali? Hasali ma fa ke ce kika ce mu dawo gidan nan mu tare. Da can zan kama mana hanya mu je mu zauna. Ke kika ce ba kya son kawunan mu su rabu mu zo mu zauna a gidan nan. Gashi sun so su tura ki prison. Allah ni kaɗai ke ƙaunar ki Amina. Amma da shi da Allah ya tona mata asiri, ki kwantar da hankalinki.
To kuma ma mutane da yawa suna prison kuma ba tare da laifinsu ba. Amma ke ki ƙara gode wa Allah ma a cikin kwana ɗaya aka gano cewa baki da laifi. Kuma na yarda cewa da kika ce duk in zan roƙi Allah in saka da tauhidi in haɗa da yi wa Annabi salati.
To, ki ji abin da Zainabu take faɗa. Ko a nan baki nasara ba Amina? Ai wannan ba ƙaramin nasara kika yi ba, ki gode Allah. Ko kukan daɗi kike ne kukan murna kike? Dan me za ki zo ki tashi hankalinki bayan duk wannan gwagwarmayar da muka gama? Lala ibo mana abincin da mu ci, yunwa nake ji. Kyale ta ta huta ita.
To ki yi haƙuri dai na kukan. To kiki dariya mana.
Daina kuka. Ko ke ba. Ɗebo mana abincin da mu ci, yunwa nake ji.
Yauwa, yanayin yadda nake so aikin ya kasance shine ba tare da tashin hankali ba kuma ba tare da an samu matsala ba, ku ɗauko yarinyar nan cikin kwanciyar hankali. Wacce take tare da ita za ku ganta wata dattijuwa ce fara haka. Mafi yawanci ita take kai ta makaranta, wani zubin da safe ƙarfe 8, wani zubin za ta ɗauko ta wajen 12 haka ta dawo da ita. To a daidai wannan lokacin a nan za ku dinga bibiyar ta ku ga motsinta. Duk lokacin da ta shiga inda kuka tabbatar da cewa ido ya yi ƙaranci, sai ku ɗauke ta, kuka ɗauke ta kuka to shi kenan aiki zai kammala. Sai dai
Amma kai kana tunanin yanzu babu wata matsala?
Abin da nake ta ƙoƙari kenan, ina ta lissafin, ina ga kamar in aka gan ku kasancewar ta mace kuna bin ta bambatu bamba, tunanin mutane zai iya kawo wani abu. Ba wata mace da za mu iya samu haka mai ƙwazo haka?
Ba akwai.
Wace ce?
To gogaggiya ce. Ta san aikin ta Ramatu. Wannan aikin da Ramatu ta yi.
Yes.
Kun dai yadda da ita ba za a samu matsala ba?
Ba ka da matsala. Wata abokiyar aikin mu ce kuma insha Allah babu wata matsala.
Kar ku ɗauko mana wacce za ta zo ta yi mana kwaɓa a hanya.
Za a aikin gamawa ne wuya.
In Allah yadda ka ɗauka komai zai tafi daidai yadda aka tsara.
Ba damuwa, ku zo da ita.
Lafiya.
Amma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ne kake mana wannan bugu a cikin gida tsakani da Allah da Annabi? Me yake faruwa? Kaka ka ce jikin nata ya tashi?
Batula.
Eh? Wace Batula? Me yasa Batula?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Batula! Me ya samu Batular?
Kaga, kwantar da hankalinka, ka tsaka mana bayani me ya sami Batula? Yi mana bayani.
Yan kidnapping ne suka
Kidnapping?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, a ina ka faɗa min mana.
Yan kidnapping ne suka ƙwace Batula a hannun Iya Bintu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kuma sun sumar da ita, tana can kwance akan hanya. Na shiga uku.
Kai dan ubanka sai ka tawo min gida kai kuma. Ba za inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliya, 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 tashi. Aliya, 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 tashi. Inna lillahi wa inna. Ke Aliya, kai yanzu sai ka zo ka sa mana ido.